Wata sabuwa, Idris Mai Wushirya ya yi kaca-kaca da 'yan masana'antar Kannywood. Rikici ya ɓarke tsakanin Mai Sa'a da Hajiya Mai Turaren Wuta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Ashiru Idris Mai Wushirya, bayan da aka kama shi a satin da ya gabata. To akan hakan ne dai ya fito yake ta yin magana akan waɗanda ba su taimake shi ba, ko kuma dai yake magana akan cewar fa shi dama Abba El Mustapha mugun ɗan renin wayo ne, domin kuwa shi ma ai ya yi rawa-rawan da kuma kiɗe-kiɗe, amma kuma sai gashi shi ta riga da ta kwale masa. Sai gashi lokacin da ya je ya zauna a cikin sel, babu wani ɗan Kannywood da ya fito ya taimake sa ko kuma ɗan masana'antar TikTok, sai 'yan uwansa ne suka tsaya masa, inda yake ta maganganu a kai. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ta. Ba dole in yi zuru-zuru ba. ‘Yan uwana ne kaɗai suka san wahala ta. Wani ɗan karya, ɗan karuwa bai san wahala ka ba. Wai kai tsaye wai izo ice wai iya neman ka. Shi kuma wannan baristan, na rantse da tsarkin mulkin Allah, in baka fita daga sabgata ba, ko in ba sai ne maka rashin akuyancin da karan uban baban kama ba zai ci ba, Allah ya tsina ka. Ci gaba da kafe hotona, kuma kai gaggawa cire hotuna na daga page ɗinka, tunda ka mai da shi content. In lauyan zaka yi, lauyan zaka yi. In barikin zaka fito, ka fito ai kwalabo, amma kar ka ƙara shiga sabgata. Bakin ciki na, kuɗi na da na rasa, Allah ya isa. Kuɗi na da na rasa, Allah ya isa. Allah kai gaggawar saka min akan kullenin da aka yi akan kuɗi na da na rasa. Asara ta wajen miliyan 3, Allah ya isa, ban yafe ba. Gashi nan kai ba tiyo ba, kai ba wani inji ba, a zo a ta daddaure ka da jan jijiyoyi. Gashi nan kuna gani, allurai ne an min su, sun fi kala nawa. Tunda na dawo bana fita, bana zuwa nan da can. Ku ga yanda na koma da babanka nake.
Baka ɗaukan bari in ture dai ni in za a ɗauka ta ba sai an na baya. Baka ne na baya, bari in ture. Za magana ne. Dawo baya. A ka gani zan da ɗauka.
Ita za ta ɗaukar da kanta.
Wai wani ana neman mai shirya. To ni ko ana hukunta kowa ma, ai wallahi inda mutunci ko da yake dama da bi duk wanda ka fi rafin asiri kai yake hange, shi yasa shi yake ni kake hange, ni kake hange, shi yasa duk duniya kake so ka wulaƙanta ni. Ni kai ka san yadda zaka yi kai da ni, to sai ka yi da ni. Kai kuma Nazifi, kai ma saƙon ka ai ya kai inda kake so. Wai kai ne mai kira na, kana lallaba ni, kana ce min wai in nazo ba wani abu bane, na ɗauko kafa nazo. To Ubangiji ma da ya halicce mu kenan, ba ku da kuke kan kujerar karuwanci ba da za a sauke ku. Ubangiji ma da yake it can't, wallahi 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 ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda baya son mu'amala da ni a yan fim ɗin ya ja zaransa, ba a buƙatar sa. Tunda ban ga ranar ku ba, kwana 6 a civil defense, kwana 14 a gidan yari. Wai har ka fito ka ce kotu ta ce ka neman min taimako, kotu ta ce ka neman min taimako. Ai ba yau na saba tsayuwa a gaban kotu ba, shi yasa na san darajar abin da zan faɗa da abin da zai kai ya kawo. Kai kuma san zuciyarka ka fito kana hira da yan jarida, kana wata takama, sitirar jikina ma ta fita ka, ai ka gani. To a haka muka taso, mu ɗawisu ne. Baki na ba zai taba mutuwa ba. Dama na yi faɗa, na ce ba bidiyon magana ne ba, bidiyo ne na waƙa. Idan da bidiyon magana muka yi, wala ina jin da tuni sa za ka yi a kashe ni. Wai a haka kana cewa da ƴan uwana wai za ka sa wai ai min sassauci. Daga civil defense na zaci saki na za a yi, sai gashi har ko gutsun uwar waye ma ba wata wacce kuke ambata ba, ko waye an rabu da shi. Duk wani ɗan fim ya ja tsake na da shi, in dai ba alkhairi bane ba, ba na buƙatar sa a rayuwata. Dama ai ba su suka sa ni ba. Da shafe-shafen hodata da haukana da me da me nake yi, har Allah ya sa suka gano ni a jiki suka janyo ni. Don haka duk wanda baya buƙatar rayuwa da ni yayi gaba, tunda sharri ne ku kun fi son sai mutum za ku amfane shi, za ku yi rayuwa da shi. Yawwa, ba abin da imin zafi.
Babu wani abin da zai min zafi, ba za a zo a ɗora min talauci da masifa da bala'i ba. Duk an shanye min kuɗi na, kuɗi na sun ƙare. Yanzu gashi nan da an huda ni ta nan sai a huda ni ta can. Kawai kawai ku zo ku sa ni a masifa da bala'i. A kaina aka fara. Me bisi ba? Me bisi ba? Dalla kuna ambatan min wasu karnuka ma. Kai sati 2, wata kwana 50, kwana 20 a gidan yari. Sai dai yan uwanka su ne suka san ka, su da ba ma kullum suke jin daɗin ka ba, kullum kana can kana abinka da tsinannu, karuwai da tsinannu. Ba yadda za su yi da kai ne, sun haƙura. Sai nan sai yanzu kuma sai a zo a ce wani kare zai zo ya ce wai zai shata ma layi. To ni ba ni da wannan time ɗin.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine rikici ya ɓarke tsakanin Mai Sa'a da kuma Hajiya Mai Turaren Wuta. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Daddy Yuni. A yau ya fito inda yake magana akan faɗan da yake so ya taso tsakanin Rashida Mai Sa'a da kuma Hajiya Zainab Mai Turaren Wuta. Inda dai yake magana akan cewar fa tunda sun riga da sun yi maganar su a ɓoye, bai kamata ɗaya daga cikinsu fa ya fito da wannan voice note a dinga ji a masana'antar TikTok ba. Inda ya yi misali akan rigimar Marwa Dallatu da kuma Mai Numfashi, inda yake magana akan cewar su sun riga da sun gama abinsu, kuma sai gashi ɗaya daga cikinsu ya riga da ya fito da shi. To kada fa ya ji, sannan kuma kada ya gani. Domin kuwa fa in dai aka ce Rashida Mai Sa'a ita ma ta yi irin wannan abu ko kuma dai ta yi wannan aika-aika, to gaskiya fa abin ba zai yi daɗi ba, cewarsa. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
An jima da bibiya na da wannan case na Ambassador Rashida Mai Sa'a da Hajiya Turaren Wuta Babi. Ganin cewa suna da hijabi, ganin cewa suna da aure, domin aure shi garkuwa ne ga 'ya mace. Ganin cewa suna da shekaru, ba yara ba ne. Hakan ya sa na zaɓi kar ma in yi magana akan haka. A tunanina su masu hankali ne, za su magance matsalarsu kafin nan ya ƙara girma ya shigo cikin midiya. Kuma ban zaɓi in kira kowa ba, domin idan za ka kira ɗaya yana iya zamtowa a matsayin gulma. Don haka ya sa ganin muna mutunci dukansu na zaɓi yin shiru. Kuma a duk tunanina ban zata abin nan zai zo kan midiya ba. Amma an tura mini voice note na maganganu marasa daɗi wanda ya wakana a tsakaninsu. To, duk wannan abin muna tunanin cewa masu hankali ne kuma za su yi tunani, ba za su bari wannan abin nasu ya zo kan midiya ba. Amma sai gashi nan sun bar abin ya bayyana, ya zo har kan kwalba na TikTok, al'umma har sun ara sun fara magana a kai. To, ni ba zan yabi kowa ba kuma ba zan zagi kowa ba a cikinku, amma ku sani cewa kuna da aure kuma kuna da mazaje, mazajenku masu daraja ne a gare ku, kuna da iyalai, iyalanku masu daraja ne a gare ku, ko kuma ba yara ba ne. Wannan aba da kuka bari har ya shigo kan midiya na wato TikTok, to ya tsaya a haka. Ku tsaya ku yi wa kanku faɗa. Ku daina ba da ƙofa wa'insu masu shigo, domin wacce ta zo tana goyon bayan wacce, wacce ta zo tana goyon bayan wacce, ku zata soyayya ne. Wallahi ba soyayya ba ne, ƙiyayya ne. Domin bai ku cancanci a zo ana topic ɗinku akan midiya ba. Ku yi wa kanku faɗa, abin da ya faru ya faru, abin da ya wuce ya wuce. Ku tsaya kan kasuwancinku, ku nutsu akan kasuwancinku. Allah ya tsayar haka kuma Allah ya albarkaci kasuwancinku. Maganganu da na ji shi na voice note, in dai kuka bari ire-iren su ya zo kan midiya, in wani ya yadda wani ba zai yadda ba, in wani bai yadda ba kuma wani zai yadda. Saboda haka ku sani akwai magana da yake kama da gaskiya, akwai kuma wa'insu abokan gaban wa'inda dama an taɓa samun matsala da su, su za su gaskantar da dukkan wani sharri ko ƙazafi da aka yi wa ɗaya daga cikinku. Saboda haka da Allah ku yi wa kanku faɗa. Kar ku yadda ku gani abin da yara suke yi ku ce kuma za ku yi, a zo ana dragging juna akan midiya. Abin kunya ne. Dan Allah, tare da girmamawa da darajawa, kar ku bari mu mai da fefen maganar ku abin tattaunawa akan TikTok. Fatan alkhairi. Allah ya sa wannan batu ya muku aiki, ya amfanar da ku. Ku tsaya kan kasuwancinku, Allah ya ba da kasuwa mai albarka. Ku tsaya kan aurenku.
Allah ya kare martaban aurenku. Ku toshe kunnuwarku, ku rufe idanuwarku daga dukkan wani abin da wani zai zo muku da shi ko wani ya gaya muku. Allah ya rufe asiri duniya da
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Ashiru Idris Mai Wushirya ya yi kaca-kaca da 'yan masana'antar Kannywood haɗe da na TikTok, inda ya yi kan mai uwa da wabi, inda yake magana akan cewar fa lokacin da aka kama shi babu wanda ya je ko ya ga wani hali yake ciki. Sai 'yan uwansa ne suka yi ta fafutukar domin su je su ga wani hali yake ciki. Inda yake magana akan cewar fa shi ma Abba El Mustapha fa idan gaskiya za a bi, ai shi ma ya yi raye-rayen nan. To amma kuma kwatsam shi da aka riga aka rena shi ne aka sa masa ido, inda ya yi dai maganganu masu zafi, inda kuka gane wa idonku. Sannan kun ga yadda rikici ya ɓarke tsakanin Mai Sa'a da kuma Hajiya Zainab Mai Turare bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Daddy Yuni, inda ya fito yake magana akan wannan rigima da take so ta afku tsakanin Hajiya Rashida Mai Sa'a da kuma Hajiya Zainab Mai Turare, inda dai kuka gane wa idonku. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,